Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 a Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Vladimir Zelensky ya jaddada cewa Ukraine na matuƙar godiya kan goyon bayan da take samu daga Amurka a daidai lokacin da yake ƙoƙarin gyara dangantakarsa da Donald Trump. Ma'aikatan agaji a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce mutane shida ne suka mutu a lokacin da dakaran RSF suka yi lugudan wuta a wasu sassan yankin. A Najeriya ana samun ƙarin ƙungiyoyi da 'yan siyasa da ke kira da a gudanar da cikakken bincike kan zargin da wata sanata ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, ganin cewa idan ba a yi haka ba wannan lamari ya rage kimar majalisar a idan al'umma.
Idan za a yi wannan binciken, ya kamata a ce shi Sanatan Akpabio, tunda akan shi aka yi wannan zargin, shi ya in ba da wuri domin a yi binciken nan a san menene gaskiyan abin da ya faru.
A jamhuriyar Nijar, ministar makamashin ƙasar ta tabbatar wa al'umma cewa ana ƙoƙarin shawo kan ƙarancin wutar lantarki a musamman a lokacin da ake fama da tsananin zafi. To koya mutanen ƙasar ke ganin wannan ikirari na gwamnati?
Yana yiwuwa, ba zai yiwu ba, wannan Allah wa alam. Tunda su ne magabata, kuma su suka yi to suka yi magana suka ce za su yi ƙoƙari ko to Allah mu kuma muna fata furke ku firkin nan mu da kanmu ku fir bata gyara mu balantana wanga lokaci na azumi.
Ta za kuma mu sake komawa Najeriya, inda masana ke nuna goyon bayan su kan matakin da hukumar NAFDAC ta ɗauka na haramta shigo da wasu magunguna. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Vladimir Zelensky ya jaddada godiyar ƙasar Ukraine kan goyon bayan da take samu daga Amurka yayin da yake ƙoƙarin wato ceto dangantakarsa da Donald Trump bayan cacar bakin da suka yi a bainar jama'a ranar Juma'a a fadar White House. Mr. Zelensky da ya ce a cikin shekaru 3 da aka shafe ana yaƙi da Rasha, daidai da rana ɗaya ƙasarsa ba ta fashin nuna godiyar ta ba.
Наша стійкість в Україні, вона базується на тому, що
Ya ce wannan godiya ce kan yunƙurin kiyaye 'yancin kai. An dai gina jaruntarmu ne a Ukraine akan abin da abokanmu suke mana don tsaron ƙasarmu da kuma ƙasashen su suma. Birtaniya da Faransa na ƙoƙarin ganin an shawo kan rikicin bayan gudanar da wani taro na ƙasashen Turai a birnin London. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa matasa a Kenya na da hannu wajen cinikayyar hotuna da bidiyo na batsa a dandalin TikTok. Dokokin gudanarwa da kuma sharuɗa amfani da dandalin dai sun haramta tallata duk wani abu da ya shafi batsa ko kuma jima'i kai tsaye. Amma 'yan matan da shirin BBC Africa ya zanta da su, da suka hada da wasu masu shekara 15 kacal, sun ce sun yi amfani da gajerun bidiyo masu nuna tsiraici wajen ingiza masu kallo zuwa shafukan da za su samu bidiyo da hotunan batsan. Galibin su dai wasu mutane ne daban suka jefa su cikin wannan aiki, waɗanda kuma suke karɓar kaso mafi tsoka a kuɗaɗen da ake samu. Gwamnatocin ƙasashen Larabawa da suka taimaka wajen shiga tsakani don tabbatar da tsagaita wuta a Gaza sun yi kakkausar suka ga matakin da Isra'ila ta ɗauka na hana kayan agaji shiga zirin Gaza. Qatar da ta ce Isra'ila ta keta yarjejeniyar da aka cimma a watan Janairu, ta kuma yi wa dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa karan tsaye.
Israel says a continuation to the ceasefire must include hostage releases.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce dole ne ci gaban tsagaita wutan ya ƙunshi sakin mutane da aka yi garkuwa da su. An dai rawaito cewa tana shirin baiwa Hamas 'yan kwanaki don gabatar da wani sabon tsari da za a amince da shi, ko kuma Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi a Gaza. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatan agaji a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce fararen hula shida ne suka mutu a lokacin da dakaran RSF suka yi lugudan wuta a kan wani sansanin 'yan gudun hijira da wata kasuwa.
The RSF shells hit Abu Shuk camp and the crowded
Wakilin BBC ya ce bama-bama RSF sun faɗa kan sansanin Abu Shuk da kuma kasuwar Naivasha da ke cunkushe da jama'a a garin Alfashar. An dai daɗe da ayyana tsananin yunwa a Abu Shuk da wasu sansanoni biyu a yankin. Sama da mutane miliyan 12 ne suka tsere daga gidajensu tun bayan barkewar yaƙin Sudan kusan shekaru 2 da suka gabata. Rundunar sojin ruwan Australia ta ceto wani mutum da ke yunƙurin yin tafiyar kilomita 12,000 a cikin teku a kwale-kwale bayan ya shafe kusan wata 6 a cikin ruwa. Saura kwanaki kaɗan Aurimas Mockus, ɗan ƙasar Lithuania, ya cimma burinsa lokacin da ya makale a gabar tekun Queensland a ranar Juma'a sakamakon wata guguwa da ta ritsa da shi. Sai dai ya ci gaba da zama a cikin tekun na ƙarin wasu kwanaki 3 saboda guguwar ta kawo cikas a yunkurin da ake na ceto shi. Mockus ya fara balaguran nasa ne dai daga Amurka a watan Satumban bara a wani ɓangare na nuna goyon bayansa ga Ukraine. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faru ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda gwamnatocin ƙasashen Larabawa da suka taimaka wajen shiga tsakani a tsakaita buɗe wuta a Gaza suka yi kakkausar suka ga matakin da Isra'ila ta ɗauka na hana shigar da kayan agaji yankin. Wannan dai na zuwa ne bayan babban jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce matakin da Isra'ila ta ɗauka ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A sanarwar da suka fitar jiya Lahadi, ƙasashen Qatar da Saudiya sun yi Allah wadai da matakin na Isra'ila tare da bayyana shi a matsayin abin da ya saɓa wa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma da kuma dokokin jin kai na ƙasashen duniya. Ita ma ma'aikatar harkokin wajen Masar ta zargi Isra'ila ne da amfani da yunwa a matsayin makami akan al'ummar Falasɗinawa. Shi ma babban jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Tom Fletcher, ya ce matakin na Isra'ila abu ne mai tayar da hankali, kuma bai kamata a maida hannun agogo baya ba game da ci gaban da aka samu a yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 42 tsakanin Isra'ila da Hamas. Tun farko dai, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa ta ɗauki wannan matakin ne domin daƙile abin da ya kira satar kayan agaji da Hamas ke yi domin ciyar da mayaƙanta. Netanyahu ya kuma zargi Hamas da yin watsi da shirin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta Amurka bayan da wa'adinta ya zo ƙarshe a ranar Asabar da ta gabata. Tuni dai matakin na Isra'ila ya soma tasiri a zirin Gaza, inda farashin kayan abinci ya tashi kamar yadda wasu mazauna suka shaidawa BBC.
صحيح في تخوف كبير، واليوم في اقبال من الناس كثير على شراء.
Wannan mutumin cewa yake ana cikin zulumi saboda mutane da dama na ta sayan abinci, kuma farashin abincin ya tashi sosai. Idan ƙetarawar ta ci gaba da kasancewa a rufe, to ko shakka babu farashin abincin zai ƙara tashi.
والأسعار يعني شبهها إنها غليت 80% لحتى الآن.
Shi ma wannan mutumin cewa ya yi a lokacin da muka ji labarin cewa an rufe kan iyakar yankin, dukkaninmu mun shiga cikin wani hali na damuwa. Farashin abinci ya tashi da kashi 80 cikin 100 kuma zai iya ƙara tashi zuwa kashi 200 idan ba a buɗe kan iyakar ba. A ɗayan ɓangaren, Hamas ta ce Isra'ila na karya jadawalin yarjejeniyar da aka cimma, kuma tana son a shiga mataki na biyu na yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, ciki har da janyewar sojojin Isra'ila daga yankin. A kuma a baya Hamas ta musanta zargin cewa tana satar kayan agajin da aka tura zuwa Gaza.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yanzu haka ake samun ƙarin ƙungiyoyi da jigajigan 'yan siyasa da ke yin kira da a gudanar da cikakken bincike kan zargin da wata sanata ta yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio akan cewa ta ƙi bashi haɗin kai, shi yasa yake mata bita da ƙulli. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga jihar Kogi ta yi wannan babban zargin ne jim kaɗan bayan da aka soma kai ruwa rana tsakaninta da Sanata Akpabio, lamarin da ya sa a yanzu majalisar dattawa ke binciken Sanata Natasha bisa zargin nuna rashin ɗa'a. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba, in ji 'yan magana. Saboda dai daga batun canza wurin zama a zauren majalisar dattawa sai yanzu kuma batun ya wuce tunanin jama'a, saboda magana ta zama ta zargin yunƙurin lalata. Ita dai Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta nuna turjiya bayan da aka sauya mata wurin zama a zauren majalisar dattijai, inda ta yi zargin cewa matakin na da nufin rufe mata baki kuma a kawo mata cikas a wajen gudanar da aikinta. Saboda irin ƙurar da ta tayar, sai majalisar da ta yanke shawarar cewa sanatar ta jihar Kogi ta bayyana a gaban kwamitin ɗa'a domin ta kare kanta. Kafin lokacin bayyana gaban kwamitin, sai Sanata Natasha ta je gidan talabijin na Arise, inda ta yi zargin cewa shugaban majalisar da ta Godswill Akpabio ya neme ta da lalata kuma bata bashi haɗin kai ba. Shine abin da ya janyo ya sa mata ƙahon zuƙa har aka canza mata wurin zama. Baya ga wannan hirar da ta tayar da ƙura a Najeriya, Sanata Natasha kuma ta maka shugaban majalisar dattawan a gaban kuliya, inda take neman diyya saboda zargin ɓata mata suna. Ana haka ne kuma sai mai ɗakin Sanata Akpabiyan ita ma ta fito fili ta kare mijinta, inda ta yi watsi da zargin cin zarafi da Sanata Natasha ta yi wa mijin nata, ta kuma ce sharri ake neman ƙulla mijinta. A nasa ɓangaren, shi ma mai gidan Sanata Natasha, wanda kuma basarake ne a jihar Delta mai arzikin man fetur, ya shiga maganar, inda ya ce a baya ya taɓa jan kunnen shugaban majalisar dattawan Najeriya kan cewa ya daina shishigewa matarsa, kuma daga bisani a cewarsa Sanata Natasha ta bayyana masa cewa Sanata Akpabio bai ji wannan magana ba.
A yanzu dai manyan 'yan siyasa sun shiga maganar, kamar su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma tsohon shugaban majalisar da ta Bukola Saraki, waɗanda ke cewa akwai buƙatar a gudanar da binciken babu sani ba sabo domin gaskiya ta yi halinta. Su ma masu rajin kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyin kare 'yancin mata a Najeriya ba a basu a baya ba, inda suke ganin cewa akwai haƙƙin da ya rataya a kan majalisar dattawan ƙasar na gudanar da binciken da zai warware duk wata sarƙaƙiya da ke tsakanin 'yar majalisar da kuma shugaban majalisar dattawan. Barista Hassana Maina lauya ce mai zaman kanta a Najeriya kuma shugabar ƙungiyar kare haƙƙin mata mai suna Anti-Sexual Violence Lead Supportive Initiative da ke Abuja.
Wannan zargin da ita Sanata Natasha ta yi wa shi Sanatan Akpabio abu ne da ya kamata a bincika, a yi bincike mai kyau a ga menene gaskiyan lamarin. Kuma idan za a yi wannan binciken, ya kamata a ce shi Sanatan Akpabio, tunda a kan shi aka yi wannan zargin, sai ya in ba da wuri domin a yi binciken nan a san menene gaskiyan abin da ya faru. Domin idan aka yi maganan Senate, waje ne da ya kamata a yi doka, da ya kamata a tsare jama'a, da ya kamata a gyara kasa, amma a ce wai ana zargin mutum, babban mutum ma, kaman wanda shi ne ake ce ɗan kasa na uku kenan ba, bayan shugaban kasa da mataimakin shi. To, a ce wannan babban mutum aka yi mishi wannan zargin, gaskiya abu ne da ya kamata, ya duk abin da ya kamata dai a yi a gaskiyar lamarin dole ne a yi ta, domin wannan abin ba wai abin da za a kulle shi ko a yi sweeping in shi under the carpet ba.
Tun bayan zargin da Sanata Natasha ta yi kuma mijinta ya goyi bayanta, har yanzu Sanata Godswill Akpabio bai fito bainar jama'a ya yi martani ba, sai dai matarsa da ta kare shi da kuma mataimakin mai tsawatarwa na majalisar dattawa Sanata Onyekachi Nwebonyi, wanda ya bayyana zargin a matsayin yarfan siyasa kuma ya ce sanatar na ƙoƙarin kaucewa bayyana gaban kwamitin ɗa'a ne. Abin jira dai a gani yanzu shine matakin da majalisar dattawa za ta ɗauka domin ganin cewa gaskiya ta yi halinta a daidai lokacin da wannan batun ke ƙara janyo zazzafar muhawara a kafafen sada zumunta.
Da gaida Muhammad Annur Muhammad. Tare yau dai muna Najeriya, inda masana harkokin sarrafa magunguna a ƙasar suka fara nuna goyon bayan su ga matakin hukumar kula da ingancin kayan abinci da magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC, inda ta haramtawa kamfanin hada magunguna na Aveo na ƙasar India zuwa Najeriya. Masanan dai sun ce matakin da NAFDAC ɗin zai wato ya zo a kan lokaci, ganin cewa irin waɗannan magunguna ba su karaɗe Najeriya ba, wanda da an samu akasin haka da ya zama babbar barazana ga 'yan Najeriya. NAFDAC dai ta ce maganin da kamfanin na Aveo ke samarwa na barazana ga lafiyar al'umma. Kamilu Mudi Salisu, wanda shine daraktan sarrafa magunguna a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano kuma ƙwararre a fannin haɗa magunguna a Najeriya, ya ce matakin zai tasiri wajen hana sauran kamfanonin ƙasashen waje shigo da irin waɗannan magunguna da ka iya yi wa 'yan ƙasar illa.
Wannan mataki da NAFDAC ta ɗauka gaskiya mataki ne wanda zai taimaki al'ummar Najeriya gaba mu. Dalili, yanzu shan miyagun ƙwayoyi wanda suke sa maye ya tsananta. Wannan magungunan da aka hana shigowa da su gaskiya magunguna ne wanda sun ma ƙarfin magungunan da da ake amfani da su wajen maye a Najeriya. To amma wannan kamar yadda NAFDAC ta rufe su, magungunan ba su gama yawo gaba ɗaya a ƙasar Najeriya ba. Dan da a ce sun yawo a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, da tsananin abin da zai faru da ba zai zama ya haifar da ɗaya mai ido ba.
Wani tasiri matakin zai yi wajen hana shigo da magunguna masu sinadarin ajigarau Najeriya ɗin?
A hakan zai yi tasiri sosai kuwa, saboda za a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Saboda hana wannan babban kamfani daga inda ya shigo da wannan zai sa wasu kamfanukan su ma su ji tsoro. Amma akwai wasu magungunan da an sahale a shigo da su. To amma sahale wa shigo da su, wasu kuma suke amfani da wannan damar domin su sai da su ga samarinmu da suke neman wannan miyagun ƙwayoyi. Hakan da NAFDAC ta yi ya yi daidai, zai sa sauran kamfanin da suke yi su ma shiga taitayin su.
Kamar wani hatsari magungunan kamfanin shi Aveo ke da shi? Ana cewa kamar akwai Royal 2025 da kuma wani Taprodol.
To, farko dai magungunan kaso biyu ne aka dunkule su suka zama magani ɗaya, wanda a harkar haɗa magani bai kamata a dunkule su waje ɗaya ba, saboda tsananin da za su haifar. Farko sunan maganin Topradol ko kuma Royal 225 yana kunshe da tapentadol. Shi aikinsa shine opioid analgesic ne. Shi yana amfani ta ƙwaƙwalwa, Wajen kawar da raɗaɗin ciwo. Sannan kuma ɗayan carisoprodol shi kuma muscle relaxant ne, yana sa tsoka ta ɗan saki domin a samu sauƙi na ciwo. Sannan kuma yana aiki ne ta ƙwaƙwalwa shi ma ɓangaren da yake kula da kai saƙonni na jijiyoyi. To haɗa wannan magungunan guda biyu, na farko dai yakan janyo mutum ya samu sedation. Sedation abin da ake kira mutum ya zama ya samu irin kasala a jikinsa wanda zai ta bacci. Na biyu kuma yana janyo ɗaukewar numfashi, ake kira respiratory depression, numfashin mutum ya dinga ɗaukewa. Na uku, daga nan mutum kuma zai iya suma, daga suma kuma sai mutuwa. Wanda da an amfani da su ne wajen kawo sauƙi na raɗaɗin ciwo. To amma haɗa su guda biyun sai janyo abin ya yi ƙarfi.
Amma a matsayinka na masanin haɗa magunguna.